Na shigo Kano kwana na 4, wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba. Kuma an gaya mar ba an gaya mar ba. Ranar da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano ran Laraba, muka je office din shi ranar Alhamis. Aka ce min baya zuwa office daga Litinin, Talata, he Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranar yana signing file, bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata, aka ce ƙarfe 3 yake zuwa office. Karfe 3 muka zo, tun ƙarfe 4 Sheikh Daura yana cikin office. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai ɗauka bai bar magana a wasu, sannan kuma ya ga bar abin da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication, jama'a. Muka je muka samu wanda daga cikin shugabannin Hisba, ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka. Nace no, gashi gashi gashi, amma ka ga masa ni ne wanda Sheikh Albani Yobe mar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Nace musu ni soja ne, ga aiki kabila. Sannan abun da ya kawo ni maza ne ta addini, gashi gashi, na musu bayani. Sakataren nan ya shiga office din Daurawa ya same shi. Wallahi da ya fito ya ce min wai wayanda suka min hanya na zo nan, wai in je in taho da su. Kuma kun zo ne abun takeici a gaba na ba, he mata su zo su, wallahi akwai matan da suke zo su shiga office ko permission ba sa karɓa. Ba ya ce man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr, idan kana da girman kai kwatankwacin kwayan zarra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Sana samu malamin addini wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasar nan, a samu malamai suna nuna girman kai, kuma girman kama ga ɗaliban ilimi. Imagine. Sanan waye ne Sheikh Aminu Daurawa? Who is Daurawa? Waye ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Waye Daurawa? Almajiri ne fa kai. Kai almajiri ne. Islam ne ya dora ka akan wannan kujerar da kake, albarkacin musulunci kake ci. Darajar Islam kake ci a wannan kujerar da kake. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Darajar musulunci kake ci. Sanan duk wannan soyayyen da miliyoyin mutane suke nuna maka a yau, suna nuna maka ne da wannan soyayya da wannan ƙauna, ana nuna maka ne albarkacin musulunci. Tunda Allah da kanshi ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, ya ce sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Allah shine yake saka wa masu imani son wa'ansu daga cikin malamai a cikin zukatansu. Allah deploy your love in the heart of the believers. Kaga duk albarkacin musulunci kake ci. Sannan ka zama shugaban Hisba, ai ba karatun boko ko karatun boko ne kai wannan matsayin. Ba karatun boko ba ne, because everybody know you are not an universal scholar. Shi yasa only not that even benefit from your own preaching. Duk wanda ba Bahaushe ba bai da rabo a wazin Sheikh Aminu Daurawa. Wannan ya nuna albarkacin musulunci kake ci ka zama shugaban ƙungiyar ba albarkacin karatun boko ba. Sannan a ce ɗaliban ilimi wanda suke da alaka da ilimi kai blocking ɗinsu, ba za su ganka ba. Eh, wa'ansu ɗan iska, ɗan Hausa fi mawaƙa su ne wanda kake da lokacin su. Imagine, kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan. Mun tafi yawon da'awa Sumaila, Sumaila local government, Sumaila ba Kano State ba ne. Wa ke da hakkin ya je? Suwa suka fi hakkin su je su musuluntar da maguza wanda suke cikin Sumaila local government? Malaman Kano ko malaman wani waje? Kowa yana da haƙƙi, amma malaman Kano kun fi haƙƙi tunda ku state ɗinku ne. Daga Gombe muka tashi ni da alaran mana muka yi tafiya, kuna ga tafiyar da muka yi kusan sati 2. Mu kwana a masallaci, tun da naje ina da sau ɗaya na kwana a cikin gida. Muka tafi yawon da'awa na comparative, mutane suka karɓi musulunci, suka musulunta da yawa. Duk wanda yake bi na a page ina, kun ga na sa bidiyoyin mutanen da suka karɓi musulunci, kun ga hirar da muka yi da maguzawa da yawa. Muka je wani gari, na saka bidiyon jiya a page ɗina na TikTok ko na Facebook, Adam Ashaka. Da muka je wannan garin, kuna ji wani ya ce wallahi su wata ƙungiya ba bata taba zuwa garin nan ta musu wa'azi ba, sai dai irin malamai kamar yaniya da kwana malamai ɗaya biyu zo su yi karatu na comparative. Sannan da yawa daga cikin su mun samu sun musulunta, sun karɓi musulunci. Mun je kuma mutane akwai wanda kuma suka ƙara musulunta, suka ce mana babban matsalar su ba su da malamin da suke koya musu addini. Akwai wata mata wacce ta min tambaya, tace ita da mijinta ba su iya wankan jaraba ba, kuma ya su wajen biyu. Duk irin wayannan matsalolin muka zauna muka yi magana da imam din wanda muka yi magana da manya-manyan garin. Dan duk garin da muka je za mu yi wa'azi, za mu yi magana da sarki ko hakimi na garin, mun nemi izini a wurin shi muke karatu, saboda karatu ne na comparative. Sannan na musu alƙawari.
Nace zan tafi Lagos, amma zan biyo ta Kano, zan je in ga Sheikh Aminu Daurawa, shugaban Hizba, mu zauna da shi, in ga bar malam ga irin abubuwan da yake faruwa, ko akwai taimakon da za a yi wa bayan Allah nan, a samu malamin da za su je su koya musu addini. Wannan shine maganar da na musu ba. Amma jama'a, abun mamaki, na shigo Kano kwana na 4 wai ban ga Sheikh Aminu Daurawa ba, kuma an ga bar ba an ga bar ba. Ranan da muka je, na je ranar Alhamis, na shigo Kano ran Laraba, muka je office din shi ranar Alhamis, aka ce min baya zuwa office daga Litinin, Talata, he Laraba. Muka jira ranar Litinin, aka ce min ranan yana signing file, bai cika sauraron baki ba. Na dawo ranar Talata, aka ce ƙarfe 3 yake zuwa office. Ƙarfe 3 muka zo, tun ƙarfe 4 Sheikh Daura yana cikin office. Na kira Sheikh Albani Yobe, ya kira shi a waya bai ɗauka bai mar magana a wasu, sannan kuma ya ga bar abun da ya kawo ni. We follow the proper channel of communication, jama'a. Muka je muka samu wanda da cikin shugabannin Hisba, ya je hada mu da sakatare nashi. Sakatare nashi ya ce min ya san da zuwan ka. Nace no, gashi gashi gashi, amma ka ga masa ni ne wanda Sheikh Albani Yobe mar magana, ka ce mar suna na Adamu Ashaka, ni soja ne. Nace musu ni soja ne, ga ID card ɗina, sannan abun da ya kawo ni maza ne ta addini, gashi gashi, na musu bayani. Sakataren nan ya shiga office din Daurawa ya same shi. Wallahi da ya fito ya ce min wai wayanda suka min hanya na zo nan, wai in je in taho da su. Kuma kun zo ne abun takeici, a gaba na ba he mata su zo su, wallahi akwai matan da suke zo su shiga office ko permission ba sa karɓa. Amma ni na mar magana, na samu wannan Hisba, na ce masa ni soja ne, as a soldier, number one citizen, ba ni da albarma da zan iya ganin shi Aminu Daurawa. Ya ce min kwanan nan wani babban mutum ya zo ya nemi ganin shi, suka ce wallahi Daurawa ba karin faɗa ba ya musu ba. He abun ya tsaya yana kulle ni kai, wai in kana so ka gaishe ne kai booking. Imagine irin abubuwan da 'yan siyasa suke. Daurawa, a matsayin ka na malamin addini, kai ne ya kamata 'yan siyasa su yi koyi da kai, amma yanzu kai kake koyi da 'yan siyasa. Sannan kana malamin addini, yanzu idan a ce a misali wani talaka yana so ya ganka yana cikin wani matsalar da kai ya kamata ka taimake shi, which mean kai ba za ka yi shi ba kenan. Kuma sannan Islam ne ya kawo ka wannan kujera, kuma musulunci da talaka kake wa aiki. I don't understand. Ta ga ni lokacin da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, gani lokacin da wani talaka ya kasa ganin manzon Allah yana da wani damuwa, amma kai blocking ɗin kanka. He daga to ni yanzu a matsayina na Adam Ashaka, a matsayina na soja, in har ba zan iya ganin Daurawa ba, ko mai nan ya ɗaukan kwana 3 ko 4 ban ga Malam Aminu Daurawa ba, kuma na zo office ɗin shi. So yanzu wani wanda bai kai ni ba, in yana da wani matsala yana so Daurawa ya taimake shi, to ya zai kenan? Zan iya tunawa ina Maiduguri, wani abokina ya samu matsala na wani gida, an sayar mar gida, aka sayar wani, aka ce case. Ya bin magana, ina Maiduguri, na zo na kwana ɗaya a Kano, na ce mar za mu je mu ga commissioner of police. Na je headquarter na yan sanda, na sa ido na nuna musu ID as a soldier, na ce ina so in commissioner, suka bari na gan shi. Da zuwa na, ina ga ganin commissioner nan bai yi awa 2 a police station ba da ganin commissioner of. Amma yau gashi kwana na 4 na kasa ganin Malam Aminu Daura, kuma an kiya mar da ya kawo ni. I don't understand. I don't understand, ban gane ba. Wallahi jama'a, nake ga muku, na zauna a wannan wurin har aka kira sallan mangariba, muna zaune a bakin office ɗin Daura, mutane suna shiga office ɗin shi a gaba na, a ido na. Da aka kira sallah, abun da ya ƙara tayar da hankali, Malam Aminu Daurawa ya ga director shi ya fito daga office, director general yana fito ya mana sallama, sallama muka gaggaisa mutane da yawa. Malam Aminu Daurawa yana fitowa ya kowa ya tashi, ya nima na tashi dan girmama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sallama Malam Daurawa ya ce mana salamu alaikum, bai mana ba. Dama ni ana idan ya mana sallama, malam ya ce malam ni ne kaza kaza, yi introduce ne kai na wurin shi. Ko sallama bai mana bai wani ɓata rai, ko sallama bai mana ba. Malam, mutane suna bakin office ɗin, ka fito daga office kana malamin addini, ko sallama bai mana ba. Ya sauka kasa ya daina sallah, shiga mota ya tafi. Na kira chief imam na Bokabo Barak Ogane Yasin, nace kai malam, na san kana da alaka da Daurawa, dama Daurawa na haka yake da girman kai. Ka duba abun da ya faru, an ga mar me ya kawo mutane ne so karɓi musulunci a state din shi, a Sumaila local government, ba su da wanda za su karantar musu. Na zo in mar bayani ko akwai yadda za a taimake su, ba alfarma na zo nema a wurin shi ba, ba taimako na zo yi ba. Amma ka duba kwana 4 ina karo na kasa ganin Daurawa, na sa Albani Yobe ya mar magana.
Na ƙara kiran Chief Imam na Gombe, Oga Abdul, nace Malam Oga Abdul, wai da ba ku dan ni ban taɓa wani alaƙa da haka Daurawa nan da ma yake. Su kansu abun ya ba su mamaki. Wallahi yayi sallah da ni shine abun ya bata mere, da ba zan wuce Kaduna kawai ne wuce ta. Wannan shine wannan a cewa su ne manya manyan malamai da wuce da su a Najeriya. Imagine, Sheikh Aminu Daurawa ya kabon kunya wallahi. Malam Daurawa yana ɗaya daga cikin malamai duk wanda yake bibiya na page ɗina, lokacin da su Ganduje suka ce ka ci kuɗi a Hizba, suka maka rashin mutunci, ku je ku duba wani irin kumfan baki ne ba ku yi a social media ba, saboda muna ga an taba daraja, an taba darajar Malam Aminu Daurawa. Lokacin da Ali Baba ya fito ya faɗi maganganu a kanka, ina ɗaya daga cikin wanda suka fito social, ba irin maganganun da su da Ali Baba. Ko lokacin da kace kai murabus a shugaban Hizba, ba maganganun da ba mu ga gwamnan Kano ba. Kwanaki soja bo yayi wani maganganu maza har labban wai shi na sa a nemo ne. Ni ban taba alaka ko ni abu da Malam Daurawa ba, duk da dai na san ina sauraron tafsirin ka a Gombe, amma yau na zo office ɗinka na Hizba, Malam Daurawa, a matsayina na soja, kwana na 4 na kasa ganin ka. Matsala ta addini ne ta kawo ni. An gaya maka baba, a gaya maka, an gaya maka, wallahi tallahi billahi la ilaha illa, ɗan Hizba da yawa da yawa da na hira da su akan Malam Aminu Daurawa, da yawa babu wanda ya faɗi magana alheri akan shi. Kowa maganganu marasa daɗi yake faɗa akan shi. A wannan Hizba da ya ce min da 'yan nana ne in sun suka zo aka gaya mar da ya ce a shigo da su, amma ka ga yadda yake harkar addini ne, ka ba ruwan.